Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ana zargin wata uwa da ‘yarta sun yi tarayya wajen lakaɗawa maƙociyarsu da suke gidan haya ɗaya na jaki. Shin ko me dalili? Har ma suna can sun barta da lunƙume man ido. Saba likita wai zani da aljihu, ƙasar Italy ta fara baiwa duk mutumin da yake aiki sannan kuma magensa ko karansa bai da lafiya, inda zai koma gida domin ci gaba da kula da shi. Ka ji wata shiriri ta mai sauraro. Rashin hanya ya janyo mutuwar wata mata mai naƙuda bayan da amalanken da aka ɗauko ta don kai ta asibiti ta rinka wuntsilawa, lamarin da ya sanya matar ta mutu tana tsaka da naƙuda. Hakan ya sanya ɗan majalisar da ke wakiltar wannan gari ya garzayo majalisa domin yin ƙuduri don gyaran waccan hanya, inda ya ce haƙƙin yana wuyansa. Babbar magana wai an ce da maƙasau bawa an gano gonar tabar wiwi a ɗaya daga cikin gidajen da Sarki Charles na Ingila na Birtaniya yake hutawa. Waɗannan da ma wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Shirin namu na wannan lokaci zai zama wani to matashiya ne kan rahoton da muka fara baku a jiya, wato dai rahoton yadda ake samun kubucewar bom daga jirgin sama na sojoji suke jeho shi cikin al'umma. Wannan lamari dai wasu sun bayyana shi a matsayin kuskure, wasu kuma ganganci. To amma dai galiban su sojojin suna ba da sanarwar cewar kuskure aka samu, suke buɗe wuta akan fararen hula waɗanda ba su zuba ba su gani ba. Akwai dai tarin ɗaruruwan al'umma waɗanda sanadiyar hakan suka riga mu gidan gaskiya, wasu kuma suka jikkata, ƙananan yara da dattawa har ma da mata, wasunsu sun jikkata sakamakon harin sojoji. Dukkan da cewa a yanzu haka babu wata ƙididdiga da ta bayyana adadin mutanen da rayukansu suka sulwanta, ko da yake dai wata majiya da kuma ƙungiyoyin fararen hula da ƙungiyoyi masu zaman kansu sun fitar da wasu alƙalima na ɗaruruwan mutanen da suka mutu sanadiyar hare-haren kuskure ko ganganci da sojoji ke kaiwa fararen hula, musamman ma kasuwanni ko wuraren tarukan al'umma da daddare ko kuma da rana tsaka. Da fari dai a shekarar 2017 a garin Ran na jihar Borno, sojoji sun kai hari kan sansanin 'yan gudun hijira. Kusan mutum 100 ne suka mutu a wancan lokaci. Ko da yake dai a wancan lokaci sojojin sun fito sun ce wai harin na kuskure ne, kuma hakan ba za ta sake faruwa ba. Ba tare da sun fito sun bayyana sunayen sojojin da suka kai wannan hari ba, ko kuma a fito a bayyana yadda aka yi musu hukunci. Shiru kake ji halan ya halahu, har yanzu babu ɗuriya kan abin da ya faru. Sai kuma hari na Tudun Biri a jihar Kaduna, wanda shi kuma aka yi shi 2023, inda can ma sojojin bom ɗinsu ya subuce ya faɗo kan 'yan mauludi. Nan kuma sama da mutane 100 ne suka mutu baya ga waɗanda suka jikkata. Shi ma dai halin ya halahu ba a fito an bayyana sojojin da suka kai wannan hari da kuma ɗaukar mataki a kansa ba. Sai kuma wasu hare-hare su ma dai da aka kai a jihar Borno da Yobe da kuma Zamfara, wanda kuma ɗaiɗaikun mutane suka mutu. Sai kuma harin baya-bayan nan shine na kasuwar Jalli da suka haɗar da Borno da kuma Yobe, inda aka jefa bam a kasuwa kuma nan take sama da mutane 100 suka mutu, da suka haɗar da mata da ƙananan yara da dattawa da 'yan kasuwa, tunda dai an jefo bom ɗin ne lokacin da ake tsakar cin kasuwa. Wata ƙididdiga ta bayyana cewar jimillar mutanen da sojoji suka halaka ya fi doshi adadin mutanen da 'yan Boko Haram suka jikkata suka kashe, ko kuma adadin mutanen da aka yi garkuwa da su. Gware-gware dai su ma sojoji kusan suna ta ɓera ɓari wajen ƙara raunanin sha'anin tsaro a ƙasar nan, domin kuwa 'yan Boko Haram na kai hari, 'yan bindiga na ci gaba da satan mutane, su ma dai suna ci gaba da jefa bom a matsayin kuskure. Wani abin tashin hankali shine har yanzu ba tsira aka yi daga ci gaba da kai hare-hare irin na sojoji a kasuwanni ko kuma guraren tarukan al'umma ba. To shin kowace dabara ya kamata a bi domin dai daƙile wannan yanayi? Tambayar kenan da muke sa rai za mu ji ansoshinsu a shirye-shiryenmu na gobe a ɓangaren masana harkokin tsaro. Akwai dai tarin alamomi da ke bayyana rashin ƙwarewar sojojin saman ƙasar nan wajen kai har-hare. Domin kuwa haka kawai sai su tuƙo jirgi su jefo bam kan mutane lokacin da ake tsaka da ciniki, lokacin da ake tsaka da hada-hada a kasuwanni ko wuraren tarukan jama'a. Lamarin da yake nuna cewar ya kamata a tsawatarwa da sojoji ko kuma a nuna musu yadda ya kamata a yi aiki. Domin kuwa wannan take haƙƙin ɗan adam ne da kuma rashin saiti. To wannan kenan. Yanzu kuma sai kotu, inda kotun majistiri mai lamba 27 da ke zamanta a Noman's Land ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hauwa Abba Musa.
'Yan sanda ne su gurfanar da wata mata mai suna Blessing Usman da kuma ‘yarta Blessing Usman, waɗanda suka yi tarayyar suna tsakanin ya da uwa, suke tare kuma a gida ɗaya, inda ake zargin su da lakaɗawa wata mata wanda suke gida ɗaya dukan tsiya akan wanki. Mai gabatar da ƙara Barista Maryam Halilu ɗan Tiye ta nemi a karanto musu ƙunshin tuhumar da ake musu, kuma kotun ta umarci jami'inta Muhammad Tudun Wada da ya karanto daga cikin abin da ake zargin su har da haɗin baki domin aikata laifi da kuma samar da mummunan rauni. Bayan karanto musu duk sun musanta. Da fara dai lauyan su ya roƙi beli, inda ya ce dama tun kafin a zo kotu akwai yiwuwar samun daidaito, hakan ya sanya kotu ta ba da beli akan mutane biyu tare da ambatan naira 500,000. Kotun kuma ta sanya ranar 7 ga watan 5 na wannan shekara domin gabatar da shaidu, idan kuma an samu daidaito a zo kotu a yi bayani. Ana da zargin su da lakaɗawa mai ƙara duka, wato Lami Yakubu, lokacin da take wanki, su kuma suka zuba mata ruwan dauɗa a jiki, kuma bayan ta yi magana suka yi mata dukan kawo wuƙa. Lamarin dai ya faru ne a unguwar Brigade. To wannan kenan. A nan kuma ma'aikatar shari'a ta jihar Kano ta musanta cewar babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sunusi Ado Maji ta wanke tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano Honorable Murtala Sule Garo daga zarge-zargen almundahana da ake masa, inda kakakin babbar kotun jiha Baba Jibo Ibrahim ya fito ya bayyana cewa sun lura akwai wani labari da yake ta yawo a zaurukan sada zumunta na cewa kotun ta wanke shi, inda Baba Jibo ya ce ko kusa ko alama babu wannan magana. Da haka tuhumar da ake wa Murtala Sule Garo tana nan daram. Da ƙarshe dai Baba Jibo Ibrahim ya umarci jama'a da a rinka kaucewa shiga ruɗani irin wannan, gudun kar a yi wa kotu riga malam masallaci. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Su kuwa masu fulotai a garin Langen sun yi wata zanga-zanga wacce suka ce ta lumana ce, to amma dai ya zama dole su yi domin dai nuna alhininsu da fulotansu da yadda aikin jirgin ƙasa ya bi ta kansu. Kuma har yanzu ba tare da an ba su diyya ba yau kusan shekara ɗaya kenan. Inda suka ce idan da an ba su da fulotansu da tuni yanzu sun yi wani abu a kai da suka haɗa da neman kuɗi ko gonaki ko kuma gidan gona da kuma yin shaguna a wajen. Inda suka shigo suna roƙon mahukunta kan siyo Allah da ma'aiki su duba matsayinsu don ka a basu suna ta gaririya.
Fulotanmu ne a Langen aka je aka sa mana jan fenti tsawon shekara 1.5 kenan, yanzu ba a ba mu haƙoƙinmu ba, ba a biya mu ba. Hanyar jirgin ƙasa ce ta bi ta wajen. To kuma sai aka gayyace mu akan cewa za a zo a yi verifying. Muka je kuma aka yi verifying din, sun ce za su biya mu yau gobe yau gobe tsawon shekara 1.5 yanzu har yanzu ba su biya mu komai ba.
Wasu suna noma, kuma wannan noman da ita suka dogara da ita a gurarensu aka hana su yi waccan shekarar. Wasu na marayu ne, wasu kuma dillalai ne, misali suka ɗan siya ne su siyar su ɗan samu abin da za su gudanar da shi a gidajensu. Wasu kuma an tashe su, duk an dakatar da mu, an hana mu. Kiran da muke ga hukuma, a duba kokenmu, a yi mana adalci.
To wannan aiki dai na titin jirgin ƙasa da kuma aikin wutar lantarki na TCN da ma sauran project da gwamnatin tarayya take kawowa Kano galiban bai cika zama wa mutanen Kano alheri ba, ko kuma dai kai tsaye ba za a ce haka ba. To amma dai abin nufi akan karɓe gonakin mutane da zimmar za a canza musu wasu ko kuma a ba su diyya. To amma da ƙarshe sai kaga suna neman tashi a matsayin tantal batete. A yanzu haka ne dubun dubatar al'ummar jihar Kano ne da ayyuka irin na gwamnatin tarayya ya bi ta kan fulotansu ko gonaki da suke zaman kare a karofi, babu rini babu matsa, ba su ma san makomarsu ba. Yau a daddage a buga su zuwa hukumar ƙasa, gobe a daddage a buga su zuwa KNUPDA, jibi a daddage a buga su zuwa ma'aikatar gidaje da ko ayyuka. Haka dai al'amarin yake. Da fatan gwamnati za ta yi da gaske wajen bibiyar haƙoƙin al'ummar jihar Kano don dawo musu da shi domin dai sauƙaƙa musu. A wasu lokutan ma fa naka ne yake bada kai, domin kuwa ana haɗa kai ne da 'yan kanzagi wajen cutar da al'umma. Za mu ajiye wannan batu a nan, shi ma za mu ci gaba da faɗaɗa shi har zuwa hukumomin da ke da alhaki domin dai taimakon al'umma. To wannan kenan. Ita kuwa ƙasar Italy za ta fara ba da hutu ga duk wanda kyanwarsa ta samu juna biyu ko kare a wani salo mai kama da saɓalki wai zani da aljihu. Wakilinmu Aƙilu Musa Garba Iso yana da ci gaban labari.
Ta zamanto a sahun farko da ta sanya wani tsari ga duk wanda karensa ko kuma magensa suka kamu da wata rashin lafiya da za su iya ɗaukar hutu a ofishin da suke yin aiki domin jinyarsu. Kuma wani ƙarin albishir shine duk tsayin lokacin da ake ɗauka mutum yana wannan hutu, to fa ba za a taɓa ko silai daga cikin albashinsa ba, hasali ma za a ɗan ƙara masa wani abu a matsayin alawus alawus domin kula da mage ko kuma karen nasa da ba shi da lafiya. Mai sauraro, amma fa wannan tsari na Italiya ya ce sai mutum ya fara samo shaidar rashin lafiya daga asibitin kula da dabbobi, wato veterinariya, kafin a bashi wannan hutu domin zuwa ya tare a gida yana jinyar dabbarsa.
To an gaida Aƙilu. Daga Birtaniya kuma wata sabata juya ta aka samu, domin ko an gano wani katafaren gida da Sarki Charles na Birtaniya ke hutawa, ɗauke da wata katuwar gonar wiwi a gida. Wakilinmu Aminu Halil Tudun Wadana da ci gaban labari.
Abin al'ajabin da ya faru ne a ƙasar ta Ingila bayan da Sarki Charles ya sauka a wani gida na alfarma mai matuƙar muhimmanci da tarihi, wanda ashe duk zaman da ya yi da kuma ɗimbin shekarun da ya shafe da zamanin da ya yi gidan, ashe akwai gona ma kekiya da ake noman tabar wiwi. Gidan mai tsohon tarihi da aka gina shi tun a shekarar 1830 na yankin arewacin Wales a Plas Glyn-y-Afon da ke dab da Caernarfon a ƙasar ta Wales. Bincike na 'yan sanda na farko ya gano ɗakuna 12 daga cikin ɗakunan da gidan yake ɗauke da su. An shuka wiwi tsaf da ke ci gaba da yin tsiro yadda ya kamata a gidan mai faɗin hekta 16. Gidan dai ya kasance mallakin wani da 'yan sanda a ƙasar ta Birtaniya ba su bayyana ko waye shi da ya mallake shi ba.
To Aminu, ni dai bakina da goro ba zan ce komai ba tunda dai an ce Birtaniya uwa ce sai rarrashi. Don haka ni dai bara in sanya wa bakina linzami. To wannan kenan. Wani bincike ya nuna cewar mata fa sun fi buƙatar maza yin bacci har da munshari da saleba, domin kuwa binciken ya ce wai sun fi maza yin amfani da ƙwaƙwalwa. Don haka kullum da safe cikin kara kaina suke. Da haka ƙwaƙwalwarsu ba ta samun hutu. Da haka aka ce a ba su dama su yi bacci sosai da daddare. Wakiliyarmu Halima Muhammad Galadima tana da ci gaban labari.
Masana sun ƙara sabon bincike da ya nuna cewa mata na buƙatar bacci fiye da maza. Binciken da ya nuna cewa ƙwaƙwalwar mata tana aiki da ƙarfi sosai musamman a rana, kuma tana amfani da sassan da ke kula da motsin rai da yanke shawara fiye da na maza. Wannan ƙarin nauyin tunani, wanda yawanci yake fitowa daga yin abubuwa da yawa a lokaci guda, yana nufin mata suna buƙatar ƙarin hutu domin su murmure su yi dumurmur. Rashin isasshen bacci ga mata na iya haifar masu da damuwa, tashin hankali da kuma haɗarin kamuwa da damuwa mai tsanani, wato depression.
To ai dama Galadima an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Allah sanya mu dace. A ɓangaren mu na neman taimako, filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani matashi mai suna Muhammad Usman, wanda ya shigo da takardarsa ike roƙon ku ya bayan Allah ku taimaka masa da kuɗi ₦60,000 sakamakon karaya da yake fama da ita. Kuma asibitin Murtala suka ce sai an biya wannan kuɗi lakadan domin dai yi masa aiki don a ɗora shi. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Ita ma dai wata mata mai suna Zubaida Mustapha ta shigo da takardarta inda take roƙon ku ya bayan Allah da ku taimaka mata da kuɗi ₦95,000 domin dai a samu a yi mata aiki sakamakon wata lalura da take fama da ita a ciki. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Abraman Ado Baba shine wanda ya sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.